Wannan magana ce da zan yi amfani da wannan dama in yi nasiha ta musamman ga kaina da kuma dukkan waɗanda suke cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, su isar da saƙo a madadin Allah ko a madadin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna da babban aiki a kanmu wanda ya sama da sauran mutane. Dukkan idanun mutane suna kanmu. Bayan ka ji tsoron Allah a zuciyarka ka kiyaye, to kuma sai ka ƙara ƙoƙari wajen riƙe mutuncinka da riƙe darajarka, saboda taɓuwar mutuncinka taɓuwar mutuncin addini ne. Sauran mutane gama gari idan sun yi laifi su kaɗai za a zaga, ba za a zagi addini ba. Amma kai wakilin Allah ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A kanka wani zai iya zagin Allah, a kanka wani zai iya zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a kanka wani zai iya cin mutuncin addini, a kanka wani zai ji gaskiya ce ba zai karɓa ba. To don Allah malamai mu ji tsoron Allah, don Allah almajirai mu ji tsoron Allah. Amana ce Allah ya bamu, darajar da Allah ya baka ba mai arha ba ce. Duk abin da ka san mutane suna yi wanda zai iya sa mutuncinka ya zube, to ka ji tsoron Allah ka kiyaye don darajar addini. Ba dole sai darajar ka kai kanka ba, saboda darajar ka kai tsaye take haɗe da addini. Babban abin kunya ne abin da mutane suke munafasa a kai na abin duniya, a samu malamin addini kuma shi ma ya shiga cikin wannan munafasa. Kana da abin da Allah bai ba kowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zaɓi kowa ya zama magajinsa ba sai kai. Kowa yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma annabi ya nuna ka ya ce kai ne magajinsa. To shi zaka ba annabi kunya. Dole ne mu ji tsoron Allah, mu yi iya ƙoƙarin mu. Duk da cewa duk yanda mutum yayi baya iya kaucewa sharrin shaiɗan, don ba wani mutum da shaiɗan ya kafa masa ƙahon zuƙa da sa masa ido da yawan kawo masa hari kamar malamin addini. Tunda ya gagara da annabawa, to dole sai ya zo kan magadansu kuma. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye namu, sai Allah ya kiyaye mana. Amma idan mutum shi da kansa kuma ya faɗa, to Allah yana iya barinsa da halinsa. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin. Abinda Allah ya baka yafi tsada sama da duk abinda Allah ya ba wani. Allah yana ɗaukaka mutane da abubuwa guda uku wanda zai sa duniya ido yana kansa, da ilimi, da mulki, da dukiya. Ba abin da ke sa mutum ya shahara ya yi daraja a wurin mutane kamar wannan. Amma dukkansu ba wanda ya kai naka balle ya yi takara da kai, balle ya fika. Amma idan ka fara jin kamar na wani ya fi naka, to anan za ka zubar da mutuncinka. Sai ka je gaban mai mulki ko ɗan siyasa ka zubar da mutuncinka, ka je gaban mai dukiya ka zubar da mutuncinka, alhali wallahi shi ya tabbatar naka ya fi nasa. Amma malamai da yawa sun barar ta yadda suna jin cewa lallai nasu ya fi nasa, domin irinsu da yawa in yana neman 40 zai tara a nan su zauna a ƙasa, shi kuma yana sama. Kaga wannan zubar da mutunci ne. Inda za a je ranar kiyama ana so a ce ka kai darajar da su ma za su nemi ka cece su ne ba. Kai kuma yanzu kana zuwa duniya kana neman su cece ka akan abin duniya. Yanzu ka dubi wannan fa zargi ne fa akan wai akwati ya bata a hannunsa. Yanzu don Allah wani malamin addinin rumbuno ne suka bata a hannunsa, ba su ma bata ma suna nan ana ganin su a hannunsa, kana mutalabbisan biha. Ina addini zai je idan muna haka? Idan ka san ba za ka riƙe wa addini wannan amanar ba, kar ka yi karatun addini. Idan ka san ba za ka iya riƙe wannan amana ba, kar ka fara. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗaya daga cikin mutane uku da za a fara babbaka su a cikin wuta, a fara samfoti da su wajen ƙunawa a wuta, shine malamin da ya yi karatu ba don Allah ba, malamin da ya yi ilimi ya karantar ba don Allah ba. Don haka wannan nasiha ce, Allah ya sa ta yi mana amfani. Ku kuma mutane, nasiha a gare ku shine ku ji tsoron Allah akan abin da kuke faɗa dangane da malamai. Babu wani malami da ya zama ma'asumi. Annabawa su ne kaɗai ma'asumai. Ko su annabawa ba kamar mala'iku suke ba, suna iya kuskure.
Amma ma'asumai ne, ba sa sabo, ba sa laifi. Amma sauran mutane waɗanda ba su ba, ba ma'asumai ba ne, suna laifi. Ba wani malami a yanzu a bayan ƙasa da darajarsa za ta kai sahabi ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ka ji hadisai akan sahabbai sun aikata laifi, waɗansu ma har haddi an musu. Ya sa Annabi ya kore su a musuluncin? Ya sa Allah ya kore su a musuluncin? Allah ya ce sun yi laifi, amma laqad taballahu, Allah ya yafe musu. Ashe ya yarda sun yi laifi ne. To kuma ku yarda da cewa malamanku ba ma'asumai ba ne, za su iya laifi. Amma abin da wani mutum zai yi ya sha, zai yi 100, amma malami ko kuskura yayi akan zai yi wani ko zargi ne ma ko bai tabbata ba, duk duniya za su yi ca a kansa. Me yasa ba ba malamai uzuri? Sannan waɗansu daga cikin laifuffukan da za ga wani malamin ya shiga, wallahi mutane ne suka sa shi dole ya shiga. Musamman ma laifin da yake da alaƙa da galibi wani abun da bai taka kara karya ba na abun duniya. Idan mutum ya samu duniya ya nemi ya faɗaɗa a cikinta, wannan kana iya cewa wannan ya bi hanyar shaiɗan. Amma wani malamin za ka samu abubuwa na farillai na wajibi a gidansa ne ba zai iya ba. Ya kashe lokacinsa shi kuma ya karantar da ku, ya kashe lokacinsa ya ja ku sallah, ya kashe lokacinsa ya yi bincike akan don ku samu ilimin addini. Lokacin da ku kuke harkokinku kuke sana'a, shi kuma yana nan ya kulle kansa yana koyon abin da zai haɗa ku da Allah. Amma ku kuma ba za ku iya ɗaukar nauyin abincinsa ba, ba za ku iya ɗaukar nauyin damuwarsa idan matarsa an kai ta asibiti za ta haihu, ba za ku iya biya masa bil ɗin asibiti ba. ‘Ya'yansa suna makaranta, ba za ku iya ɗaukar nauyinsu ba. Shi da kansa kuma yana da buƙatar a ce yana shiga na mutunci da suturarsa, yana da abun hawan da zai waro, duk wannan ba ku iya yi. Amma in yi laifi ɗaya kuma duk duniya za su yi ca a kansa. Kuma ku ji tsoron Allah, ku malamai ku ji tsoron Allah, ku daina kwaɗayi, ku daina sa ido akan abun duniya. Ku kuma mutane ku rinka ba malamai uzuri, sannan ku rinka rage musu wani nauyin abun duniyan don su daina yin abun kunya. Allah ka raba mu da abun kunya. Mala ya ce wa qala ibn abi, Allah ya sa nasiha ta mana amfani.